To fa, irin wannan faɗan muke so, domin a halin yanzu rikici ya ɓalle tsakanin Elon Musk da Bill Gates, har ta kai ta kawo Bill Gates ya ce zai raba talaka dukiyarsa baki ɗaya. Wanda ba sani ba, Bill Gates na ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a duk duniya a halin yanzu. A halin yanzu dai shine ina ga mutum na biyar a duk duniya a kuɗi. To ga yadda wannan rikici ko in ce faɗa ya kasance. Shi dai Bill Gates fa ya yi interview da Financial Times, a inda yake ce musu fa Elon Musk yana kashe yara a faɗin duniya. Domin Elon Musk shine uwa ya makarɓiya fa aka kulle tallafin da ƙasar Amerika take ba a ƙasashen duniya. Idan ba ku manta ba, a farkon hawan Donald Trump an kansile ƙungiyoyi ko irin su USAID, wanda har ake zargin su a Najeriya da tallafa 'yan Boko Haram, ko in ce kai 'yan ta'adda makamai. To duk da ana zargin dai hukumar wannan USAID ɗin fa da abubuwa da yawa fa, ko banza dai suna kawo kayan abinci da kuma tallafi dai Afirka da kuma ƙasashen duniya masu neman taimako. To shi kuma Elon Musk da yawa fa sai ya doɗe wannan hukuma ko in ce ƙungiya fa, aka je fitar da wani taimako da ƙasar America. To shine ran Bill Gates ya ɓace, yake cewa fa Elon Musk, da sa hannunka ake kashe mutane da suke fama da yunwa, an daina kai taimako. Wanda a sakamakon haka ne fa Bill Gates ya ce fa zai sarkar dukiyarsa fa ya bawa talakawan duniya fa, kowa ya ci rabansa ya kwashi ganima. To idan ba ku manta ba, Elon Musk ya samu damar sawa a daƙile wannan tallafin ƙasar America, irin misali CUSAID ɗin nan fa, saboda hukumar da ya sake kiran masa mai suna Department of Government Efficiency, wato DOGE, wanda yake jagoranta. To shi ma Elon Musk tun da ya shiga siyasa, kun san ita siyasa in dai ka shiga ta fa duk mutuncin kafa mutane za su iya taka shi su zubar da shi. To tun da ya shiga ta fa, kamfanin Tesla fa sai da ya kafa asara da ba a taɓa yin wani kamfani da ya asara makamancin ta ba a duniya. Ina nufin kamfanin motoci. To shine fa ce ma zai ajiye makamin nashi da ya ji uwar bari, domin shareholders ɗin kamfanin Tesla fa sun ce za su iya canja shi. A ƙarshe idan aka fitar da hanyoyin da za a wajen raba dukiyar Bill Gates fa, zan zo in san da ku kamar yadda na saba. Babban abin tambaya na ce, shin kuna so ko ba kwa so? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Idan ba ku manta ba, kun ce kun ji labarin yadda kamfanin Tesla, kamfanin electric motoci masu amfani da batiri da ya fi kowane kamfani fa sayar da motoci da kuma tsada da kuma arziki a duniya fa, ya tafka asara da kamfanin mota bai taɓa tafka makamantanta ba a tarihin duniya. Shine kamfanin Elon Musk, wato Tesla. To matsalar da aka samu shine ya shiga cikin siyasa. Alal misali, ya yi kutse a siyasar Europe, a Germany nan aka kamfanin shi ya tafka babba asara. A ƙasar America ko aka dinga bi kamfanonuwan Tesla ana ƙoƙƙona kai, an ganka da motar Tesla ma tsoro mutane suke jifa. Har zuwa sai suna kafa bajo da cewa fa na sai ta kafin Elon Musk ya haukace. Kowa dai haka aka dinga yi a Europe ma nan gaskiya Tesla ta yi baƙin jini, kowa sai da ya saka sticker ko ya rufe logo ɗin Tesla saboda kada ina tsoron kada attacking ɗin shi. To wannan abin da makamancin haka bai sa kamfanin Tesla ya yi asara sosai. To kusan shi kamfani irin wannan fa akwai shareholders. Shareholders su ne mutane masu siyan hannun jari a cikin shi. Kamar alal misali, me zan ce muku ne, kamar ka ɗauko banki a Najeriya, yana da masu hannun jari da yawa a cikin shi. To wannan hannun jari, masu hannun jari nan suka ce fa za su iya sauke Elon Musk idan ya ci gaba da shiga siyasa. Kuma daman shi kusan siyasa yadda take, in dai ka shige ta fa duk mutuncin ka fa mutane ƙaramin aikin su ne su yi wadaƙa da shi, su zama maka shi, su ci maka mutunci. Yanzu in taƙaice muku dai, Elon Musk ce zai bar wannan hukuma tashi mai suna DOGE, wato Department of Government Efficiency, saboda ana so yana asarar da bai taɓa tafka makamancin ta ba.